Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yarda da kai. Babi na 17. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda muka ji Yusuf yana cewa, na kasa tunanin komai Ibrahim. Wallahi na shiga cikin yanayin da zuciyata ke gab da rugujewa. Nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Ya ce, a'a, kar ka yi abin da kuma zai taɓa lafiyarka. Ka san ni a tunanina sai nake ganin kamar ba akan ita maganar da kake zato ba ce. Mai yiwuwa wata maganar ce daban. Kai ƙila ma jaraba ka take son yi, don kawai ta gano yawan tasirinta a gare ka. Muryarsa a disashe yake faɗin, anya kuwa Ibrahim, yarinyar nan ta zo da wani irin salo da bata taɓa zuwa da shi gare ni ba. Ya ce, wai baka san halin mata ba ne? Bari na faɗa maka. Wallahi za su iya yin komai don kawai su ƙure mai son su, don su ga iyakar matsayin da suka kai a zukatansu. Shawarar da zan baka, ka bi komai a hankali. Ka ci gaba da nacin binta. In ma wata matsalar ce saɓanin nawa tunanin, insha Allahu daga nan zuwa dare za ka fahimci komai daga gare ta. Ya kaɗa kai da faɗin, shikenan, bari na jarraba bin nata. Ya saurin faɗa masa, amma ka yi ƙoƙarin kama kanka. Wannan damuwar da ƙasƙantar da kai da kake yi, idan har za ka yi a gare ta, za ka haɗu da matsala. Domin su mata ba a irin hakan a gare su. Domin da zarar suka gane lagonka, komai gaskiyarka a gare su, sai sun galaɓaitar da kai ta hanyar jan rayuwarka yadda ransu yake so. Musamman kai ɗin nan ma da kake cikin hali na irin wannan mai wuya. Kaga idan abin da har kake zato ne, dole ka ɗauki kanka a matsayin mai laifi a gare ta. Kai kuma sai ka san hanyar da za ka bi wajen binta ku gyara maganar. Amma ba irin wannan da ka ɗauka ba, da kake son zubar da ajinka. Don haka ka yi ƙoƙari ƙwarai wajen kama kanka. Ya ce, na fahimce ka Ibrahim, sai dai zan faɗa maka gaskiya. Babu wani aji da nake da shi, in dai ga ita Badariya ne, musamman irin wannan lokacin. Ka yi haƙuri, in dai abin da nake tunani ya kasance, zan iya yin komai don ganin na tsira da soyayyata a gare ta. Ƙarfe 7 na safe a harabar gidansu ta yi masa. Ya yi kira, ya yi kira, babu amsa. Ya aika mata saƙo. Ki zo mu yi magana. Gani a cikin gidanku. Saƙon yana tafiya ba a ɗau lokaci ba ya dawo da amsa mai ɗauke da haka. Na gama ganawa da kai. Na gama magana da kai. Tun na share ka a cikin lissafin rayuwata. Ina roƙonka ka yi hanzarin ƙyale ni ka fita a cikin lamarina. Ya dafe kai da rintsa ido. Damuwarsa ta tsananta a cikin rayuwarsa, bai taɓa zaton zai samu kansa a cikin irin wannan tashin hankalin da yake ciki a wannan lokacin ba. Ya sake tura mata saƙon da yake ɗauke da haka. Me yake faruwa ne Badariya? Nan da nan ta dawo masa da amsa. Ka fi kowa sanin abin da ke faruwa, amma bari na ɗan tuna maka in ka sha'afa. Kai ne Yusuf ko? Zuciyarsa ta buga a bayyane ya furta. Ta faru ta ƙare, shi kenan a gare shi babu wani dubara, balle ya san hanyar bi wajen gyara al'amarin. An yi masa bankaɗan asirin da bai san ta yadda zai ɓullo wa abin ba. Yana tsaye a falon ya kasa lissafa komai. Sai Safa da Marwa yake yi, daga windo zuwa ƙofa. Ba shi da burin da ya wuce ta saurare shi, su samu fahimta a cikin maganar, amma sam ta ƙi amincewa. Abin da kawai take sanar da shi, abin da kawai take sanar da shi, ta rufe duk wani shafi na mu'amala da shi. Mafi munin ɗaga hankalinsa, furucin da ta rinƙa nanatawa, tana turo masa saƙon da shi. Na tsane ka, tsana irin wadda ban taɓa gwada irinta akan wata halitta ba. Furucin yana kiɗima shi, ya ringa tambayar kansa, da gaske take ta tsane shi? Ta daina son shi? Duk tarin soyayyar nan tasa a gare ta ta ƙare? Sai ji zuciyarsa ta ƙara ƙuntata. Ya tsinci kansa cikin tsananin nadama. Nadama irin wadda bai taɓa yin irinta a rayuwarsa ba. Sai kuma ya ci buri mai yawa akan duk wanda ya samu shi ke da alhakin ruguza rayuwar farin cikinsa. Kwana 7 cir, abin da ke faruwa kenan. Kallo ɗaya za ka yi masa, ka fahimci a cikin kwanakin nan sam ba shi da kwanciyar hankali. Duk wata hanya da ya san zai bi ya samu haɗin kan Badariya su zama abin fahimta ya bi, amma babu nasara, gaba ɗayanta ta sauya. Ta koma masa Badariyar da bai sani ba. A bakinta ba ta da wata magana da ta wuce ta tsane shi. Ba ta da magana da ta wuce ta tsane shi. Irin tsanar da take jin za ta iya raba ransa da jikinsa. Kai ita ta ce a yanda take jin tsanarsa, komai za ta iya aikatawa a gare shi. Ta daina ji da sauraro daga gare shi. Da ya tsiri kiranta da baƙin lamba, da ta ɗaga ta ji shine sai ta kashe. A ƙarshe ma sai ta daina ɗaga duk wata lamba da bata cikin jerin lambobin da take ajiye a kan wayarta. Ya haddasa mata bala'in da bata taɓa tsammanin samun kanta a cikin hali irin hakan ba.
Damuwa da ƙuncin da ya dasa a cikin ranta, Allah ne kaɗai ya san irin abin da take ji. Kukan da ya sa ta yi mai tsananin zafi ne har zuwa tsayin kwanakin idanuwanta sun kasa tsayar da ruwan takaicin da ke zuba a cikinsu. Ta ƙudurta a ranta tsanarsa irin wanda bata taɓa yin irinta a ranta ba. Hakan nan ta ɗauki alwashin rabuwa da shi bari na har abada. Ko da barin nasa zai sanadiyyar ranta saboda raɗaɗin ƙaunarsa, ba za ta taɓa yin waiwaye cikin rayuwarsa ba. Ta dafa kafaɗarta tana faɗa mata da sassanyen lafazi. Da za ki yi haƙuri ki karɓi uzurinsa. Ki ji daga dalilin da ya kai shi aikata hakan a gare ki. Na tabbatar za ki gamsu da abin da za ki ji a bakinsa. Ni na yi imani a nagarta irin ta yaron nan. Hakan nan kawai ba zai shirya irin hakan don kawai ya dagula lissafinki ba. Ta girgiza kai cikin muryar kuka take faɗa mata. Ki yi haƙuri Umma. Wallahi ba zan iya sauraron komai a yanzu daga gare shi ba. Na riga na gama fahimtar komai a gare shi. Ƙarya ne. Babu wani abu da zai sake cewa da ni in yarda da shi. Ta girgiza kai ta ce, amma kina ganin barin abin da kike so riba ne a tattare da ke? Ta kalle ta, tabbas ta sani tana son Ahmad. So mai zafi irin wanda baki ba zai iya misalta shi ba. Kamun faruwan wannan ta sha alwashin rayuwa da shi a cikin kowane irin hali. Ta sha faɗa a gabansa ko da a bayan idonsa. Idan babu shi a rayuwarta, wallahi za ta haƙura da rayuwar aure gaba ɗayanta. Amma a yanzu da wannan ta ɓullo, tana jin wani irin tsanarsa kwatankwacin irin son da ta taɓa yi masa. Tana jin da iyayenta za su tilasta a kan alƙawarin farko da ta ɗauka a kansa, wato na aurensa, ita kam da za ta salwantar da rayuwarta, da dai ta bari tana kallo ta shigar da rayuwarta cikin tasa da ya zamo maƙaryaci, macuci a cikin rayuwarta. Ta ce, ki yi nazari mai kyau Badariya, ni ba zan yi miki sha'awar ki salwantar da farin cikinki ba saboda wani ƙaramin dalili. Yaron nan kina son sa, kin sha faɗa a kan harshenki shine farin cikinki. Mallakarsa a matsayin miji shine cikar burinki. Amma kawai sai da buƙatar ranki ta kusan biya don wani dalili da ba zai gagara gyara ba, ki ce za ki hargitsa rayuwarki? Ta girgiza kai, tana takaicin yadda Umman ba ta jin raɗaɗin abin da take ci a cikin zuciyarta, har da take wa al'amarin kallon abin da bai kai ya kawo ba. Muryarta har ta fara dusashewa saboda kuka ta ambace ta tace, Ummi. Ummi ta ba da dukkan kulawanta a gare ta da sauraron abin da ke fitowa daga bakinta. Na tsane shi Ummi, na haƙura da shi, na daina son nasa. Wallahi na rantse miki da Allah zan haƙura da rayuwata idan kuka matsa ni a cikin maganar aurensa. Ta tambaye ta da mamaki, lamarin har yayi girma irin haka Badariya? Ta gyaɗa kai, da za ki ji yadda nake ji Umma, da baki yi marmarin ɗaukar maganan nan a ƙaramar magana ba. Ta girgiza kai ta ce, ita kam ganin mamakin halin ‘yar tata da ba ta iya ɗaukar al'amarin rayuwa da sauƙi ba take yi. Ita wata irin mutum ce mai zafafawa a cikin dukkan lamarin da ya wanzu a gare ta. Misalin tsanarta akan duk wanda zai zo da su a gare ta. Ta yi wa al'amarin zazzafar tsana sai da ya kasance ko da da wasa mutum zai ce yana son ta, sai ta mayar da shi abokin gabarta da babu irinsa a duniya. Da lamarin ya sauya da shigar Ahmad cikin rayuwarta, sai zama tana yi masa wani irin zazzafan so, wanda ita kanta mahaifiyarta sai ya taga ta zafafa da yawa a ciki. Ta ce ita bata taɓa ganin so irin wanda ita Badariya take gudanar da nata ba. Sai ta zamo mai yawan addu'ar ita ma ta samu ko da kwatankwacin irin son da take wa Ahmad ɗin ne ita Badariya. To yanzu ma ga yanda lamarin ya juye. Shi ɗin take so ya dawo da tsanarta. Shi ɗin take so ta dawo da tsanarta mai tsanani a gare shi. Lamarin da take gani in ba Allah ba babu mai iya tankwasa zuciyarta ta rusuna daga ƙin da ta yi masa. Ta miƙo mata wayarta da ke kaɗawa bayan ta duba ta ga daga inda yake. Ta karɓa ita ma ta duba. Sunan Hajiya ta ne ke yawo a kai. Ta ji zuciyarta ta buga amma ba za ta iya ɗaga wayar ba. Don haka ta mayar da ita kan kafet ta ajiye tana kallon wayar tana matsa hawaye. Ummun nata ta yi mata umarni ki ɗaga mana. Ta kaɗa kai da faɗin komai daga gare shi shiri ne Ummi. Ita ɗin ma tana cikin shirinsa. Ba shi da amfanin na ci gaba da sauraron komai daga gare shi. Ita ma kanta ta kasa cewa da ita komai. Zuwa lokacin ba ta da abin cewa a gare ta. Hajiya Karima ta ɗauke wayar daga kunnenta, tare da ɗora dukkan idanuwanta a kansa da ya zama ladabi a gabanta. Jikinsa da muryarsa a sanye yake tambayar ta. Ta ƙi ɗagawa ko Hajiya? Ta ce, to ai tun farkon faruwar irin hakan nake guje maka Yusuf. Shi yasa na damu akan yi bayanin gaskiyar kanka a gare ta.
Amma ka ƙi, a kullum na doshe ka da zancen. Sai ka ce min akwai sauran lokaci. Yanzu ai ka ga yadda jiran lokacin ya yi maka. Kansa a ƙasa yana jin zancen nata, sai a lokacin yake da na sani. Da tuntuni ya fitar da abin da ya ɓoye a gare ta. Ta ce, ai da na sani ciwo ne da ita Yusuf. Babu abin da ya kai ta ƙunsa takaici a zuciyar bawa. Shi yasa mutane masu hankali suke ƙoƙarin guje mata. Ya tada ido yana kallon ta. Tausayinsa yakan tsirga zuciyarta a duk lokacin da ta yi duba a gare shi. Ta fi kowa sanin yana cikin hali na ƙunci, kamar yadda ta fi kowa sanin yawan tasirin ita Badariyan a cikin rayuwarsa. Shi Yusuf yaro ne da ba shi da abokin shawaran da ya wuce mahaifiyarsa. Dukkan al'amuransa ita ce mutum ta farko da zai nufa da shi. Alkhairi ko akasin haka. Shi yasa ta fi kowa sanin ɗan nata da halayyarsa. In yana cikin halin farin ciki ko damuwa. Kallo ɗaya take masa ta karanci halin da yake ciki a irin lokacin. Sai ta ja shi a jikinta ta bi shi da lallami da tausa. Yadda zai faɗa mata halin da yake ciki cikin nutsuwa. Kamar dai wannan lokacin da take ganinsa kullum a galaɓaice. Ba shi da kuzari, gara ma da ya mai yawa a cikin tsakanin nan. Da safe ya shiga gaishe ta ta ƙare masa kallo. Har baƙi ya a lokacin irin ya fita a hayyacinsa. Ta ambace shi a tausashe, Ahmad. Ya mata kallo ɗaya ya ƙasa da idanuwansa. Yana cizar busasshiyar fatar da ke kan leɓɓansa da haƙori. Ta ce, faɗa min a cikin kwanakin nan, me damuwarka Yusuf? Ya murmushi irin mai bayyanar da takaici kamin ya ce, ki yi haƙuri Hajiya. Na ji kunyan yin maganar a gare ki ne, domin tun asali kin zamo mai umarta ta. Na aikata abin da zai zamo matsala a gare ni can gaba. Amma na yi kafiya da maganar ki. Sai gashi tun ba a je ko ina ba, abin da kike gudun afkuwarsa ya afku. Ta ce, Badariyan ce? Ya kaɗa kai yana jin tsananin takaicin da yake faɗa mata. Ta gane ba ni da nasaba da dukkan labarin da nake bata. A taƙaice ta fahimce ni a matsayin Yusuf ba Ahmad ba. Ta yi shiru idanuwanta a ƙasa tana nazari, amma a yanayinta bata nuna firgici ko damuwar abin da ta ji daga gare shi ba. A natse take tambayarsa, ta wace hanya ta fahimci hakan? Shi ne abin da ta ƙi bani damar fahimta. Ta janye daga rayuwata. Ta furta kalamai masu ɗaci a gare ni. Mafi muni a cikin zancenta, tsana da take faɗi a gare ni, irin wadda ba ta da misali. Ta kaɗa kai tare da faɗa masa, duk kai ka ja Yusuf, da ka bi magana ta da ta ji zancen nan a bakinka, da ba ta ɗauki zafi irin haka ba. Ya ce, na sani Hajiya, na yarda laifina ne da na bi zancenki da gaske, da ban samu kaina a cikin damuwa irin wannan ba. Amma duk da haka ina buƙatar tallafinki. Ki sa hannu a ciki. Na yi imani za a sassamu sassauci. Mai yiwuwa ta saurare ni, har ta iya fahimta ta a cikin lamurana. To.
Kullum gabana a buɗe yake. Kullum idan mijina zai yi mu'amala aure da ni, ina jin kunya. Saboda gabana ya zama kamar rijiya, sannan ga iska yana fita a gabana. Kina fama da wannan matsalar? To wannan sirrin naki ne. Ina wacce take buƙatar maganin matsi na ciki da na waje. Kun san matsin ma kala-kala ne. Akwai matsin da iya waje kawai yake matsewa. Mai gida yana shiga ciki zai ji kamar ya faɗo cikin rijiya. Amma an ji kunya, mai gida yana mu'amala aure da ke yana jin iska na fita ta gabanki kamar wacce take tusa. To idan har kina so ki kankaro mutuncinki da darajarki a kan gadon mijinki, to ga ingantaccen magani na zo muku da shi da muke masa take da kin fi budurwa. Wannan ingantaccen matsi ne da yake matse mace ta ciki da kuma waje, sannan kuma ya saukar mata da ni'ima. Kun san akwai matsin da idan mace ta yi amfani da shi, sai gaba ɗaya ya ƙafe ta, ya tsotse mata ni'imarta. To shi wannan matsin bayan ya matse ki ta ciki da waje, sannan kuma ya saukar miki da ni'ima. Sannan kuma akwai maganin infection a cikinsa. Daɗin daɗawa kuma ga wanda ba sa filin, wato kwata-kwata ba sa sha'awa ko kuma ba sa samun gamsuwa da mazajensu. Su ma za su iya amfani da wannan ingantaccen sirri na kinfi budurwa. Wannan na sha ne saboda akwai matan da suke min complain akan cewa suna son su yi matsi ta ciki da waje, amma kuma ba sa iya amfani da matsin da za su saka a gabansu, sun fi son na sha. Sannan idan har kika sha wannan matsin, ko da a ce mai gidanki Ba shi da nisan zango ta ɓangaren kwanciyar aure, to zai ƙara masa ƙarfi ku samu cikakkiyar gamsuwa da jin daɗi. Kar dai ku manta, a duk inda kike a faɗin duniya, za mu iya aika miki magungunanki har inda kike, kama daga kan Nijar, Amerika, Saudiyya, Germany da dukkan ƙasashen da ba Najeriya ba. Sannan ko da a cikin Najeriya kike, ke ma za mu iya aika miki maganinki har inda kike. Idan kuma a garin Kano kike, za ki iya garzayowa shagona domin ganawa da Hajiya Mira kai tsaye. Ga masu buƙatar magungunanmu, za su iya tuntuɓar mu ta lambobin waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 080 85 81 63 65, shi ne 08085816365. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum su ma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan bakin kasuwa a garin Potiskum.